Masu kallo da sauraron tashar Muhasa, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda muke kawo muku shi a duk mako, inda kuma muke nazari dangane da abin da ya shafi ilimi, tun daga kan ilimi na addini kawo kan zuwa ilimi na zamani ko kuma na boko. Wanda kuma idan za a iya tunawa, a makonnin da suka gabata mun kasance ne da Sheikh Gwani Alkasim Hadarin Kwami, wanda muke ta tattauna da shi dangane da wato abin da ya shafi ilimin tsangaya ko kuma ilimin allo, wanda kuma ya yi mana bayani daki-daki akan abubuwa mabambanta, kamar yadda dai aka ji kuma aka saurara a tashoshin Muhasa Rediyo da kuma Muhasa TV. A daidai wannan lokaci kuma cikin ikon Allah gashi mun dawo, za mu ɗora da tattauna tamu. Amma kafin mu ɗora ɗin, bari mu ɗan yi matashiya daga inda muka tsaya. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ɗauko tattauna dangane da halaye na mutanen tsangaya, wanda Alaramma ya yi bayani dangane da halayensu waɗanda suke kyawawa, kuma wanda ya bayyana su a matsayin su ne ma mafi rinjaye. Sai kuma wani abu da ake cewa mutum tara yake bai cika goma ba, inda ya duba kuma wani ɓangare wanda yake ana da ɗan rauni a nan, kuma ya bayyana shi domin dai a samu gyara a kuma ƙara inganta al'amura a wannan tsari na harkar tafiyar da tsangaya. Kuma cikin ikon Allah yanzu ga mu da aramma inda za mu ɗora. To aramma, ga ka ka zo a wannan karo, za kuma mu ɗora. Ina ganin ɗora da za mu yi a wannan karan, mu kalli su kansu alarammomin nan, duba ga cewa su ma bincike ya nuna cewa sun rabu kashi-kashi. Ya kashe-kashen alarammomi yake?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله، الحمد لله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. To, ala ayyi halin, Alhaji Hassan, wato ainihin rabe-raben ko kuma yadda ainihin su alarammomi suke, kafin mu shiga wannan, muna amfani da wannan dama, ko kuma in ce ina amfani da wannan dama a madadin wato ainihin dukkan ainihin ɗalibaina da kuma wato ainihin mabiyana da kuma wannan ma gida ga baki ɗaya na Muhasa TV da rediyo. Wato muna miƙa wato ainihin ta'aziyarmu ga wato ainihin al'ummar musulmi, musamman waɗanda aka samu wato ainihin rashin daɗi na bom da ya sami abin nan a jihar Kaduna kenan. To muna fatan Ubangiji Allah, musulmin ciki Allah ya ji kansu. Kuma sauran su ma Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba su haƙuri su ma. Sannan kuma Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar irin wannan a nan gaba. Da fatan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa sun yi wato ainihin shahada, Allah ya haɗa mu aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama.
Amin, amin.
Alhamdulillah. Abu na gaba, su alarammomi kamar yadda ka faɗa, lallai sun kasu. Idan an ɗauka za a ce akwai manyan wato gidaje gida biyu, masu a ce kaso A da kaso B. Idan na ce kaso A ko kaso B, muna nufin gabaki ɗaya Akwai alarammomi na tsangaya wadda ainihin a tsangaya suka haddace Alƙur'ani, sunansu alarammomi. Akwai kuma alarammomi waɗanda suka yi karatu a aji, kamar a zamanance, suka zama hafizan Alƙur'ani, su ma sunansu alarammomi. To, waɗannan kaso, idan an ɗauki gundarin abin, kowanne akwai inda ya kasa ya tsare. Saboda haka, wato ainihin gabaki ɗaya, kamar yadda muka faɗa, Alhaji Hassan, wato ainihin gabaki ɗaya sun kasu kaso biyu, manya-manyan kaso. Sai mu ce, mu ƙaddara mu ce akwai kason alarammomi na wato ainihin tale-tale, akwai kason alarammomi na zamani. Misali, in mun faɗa kamar mu ce da waɗanda suka yi karatu a tsangaya da allo da tawada da alƙalami har suka haddace Alƙur'ani, da kuma waɗanda su kuma a'a, sun yi shi ne a aji, a bango, da kuma takarda da biro da makamantansu.
Da littafi.
Da littafi. Su ma har suka kai suka haddace Alƙur'ani. Dukan an haɗu da su, sunan kowanne alaramma. Sai dai a cikinsu kowanne akwai ɓangaren da ike wato jin shi wane ne a wajen, a cikin junansu. Kafin mu koma wancan gida namu kenan na tsangayar wancan tale-tale ɗin, tunda ni kusan a wannan tale-talen a ta tokar a nan na haddace Ƙur'anin, ba a bango ba ne. Yawwa to.
Daɗaɗɗiyar.
Yawwa. To, bambancin shi ne, shi wannan mai karatu a tsangaya ta tale-tale, wato akan samu ƙwaƙƙwarar tilawa, wadda tilawar baya shakkarta tun daga bango har bango. Ɗaya kenan. Akan kuma samu ƙarfin wato ainihin ya rubuta, ma'ana ya rubuto ta. Ƙarfin hadda da ƙarfin a rubuto i zama daidai. Mafi akasari su waɗannan wato ainihin na makarantar tsangaya, alarammomin makarantar tsangaya nan sun fi ƙarfi a wannan wajen. Su kuma waɗancan na wato makarantun wato zamani, alarammomin zamani na aji, su kuma abin da suka kasa suka tsare, sanin wato ainihin hukunci, wato ahkamu tajawid, wato hukunce-hukuncen tajawidin, a san cewar madda ja nawa za a yi mata, Harka nawa ce, sannan maddar ma gaba ɗaya gida nawa-nawa ta kasu.
kaza ne.
Sannan makharijul huruf, mafitar harufai nawa ne. To, haka haka tafi, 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 har ta zo
da su idgami da sauran yadda za iqlabi da sauransu.
Mimu sakina, gashi nan, da sanin tanwin, gashi nan.
Tanwini,
To, irin wannan a wancan makaranta ta allo, duka ana yin wannan abubuwan. Amma shi kansa mai yin su wani yana yin su ne a aikace, amma bai san yayi ba.
Ba dokar.
Yawwa, ma'ana ba za ka ce da shi, to wannan da kai Kaza kai.
kaza kai.
Shi dai yayi, kuma inda za ka yi ji din zai zama daidai. Misali. Shi ko wannan shi kuma zai zama to gabaki ɗaya shi a lokacin da ya faɗa, ya san Ƙa'idar, ya san dokar.
me ya faɗa.
Sai dai inda kuma ake samun rauninsa, zai wahala idan an zo an ce ai zube ban ƙwarya ta tilawar daga bango har bango. To a nan ne fa akwai magana. Ɗaya kenan. Sannan aka zo aka aje takarda kawai da tawada a ci a dangwala a rubuta Ƙur'ani kusunkun, gashi gundarinsa izu 60.
To gaskiya mai bango ban ce ba za a samu ba. To amma sai da in ya riga da kafin izo bangon, domin akwai wanda dama sai da i wannan din.
Wancan ɗin ya koma.
Yawwa, to idan ya riga ya yi wancan a can, izo kuma izo i na bango, to fa kuma nan kuma shi kuma har yau ya zama sai mu ce Ya zama tudu, ya zama abin ya zama kaso uku kenan.
tudu biyu yake ci.
Ga wancan shi iya na tsangaya kadai i, ga wannan shi kuma iya kadai na bango i, shi kuma wannan sai shi kuma Sai i zamanto sai da i na tsangaya sai i na bango, saboda ba a cika yin kayi kama karatu a bango ka tafi tsangaya ba, ba a cika yi ba, amma ana yin ka yi karatu a tsangaya ka tafi bango.
Ya haɗe su.
Mafi akasari abin da yake faruwa kenan.
To aran ma kar na bangon kuma su ce ko dan ba shi kai ba shi sa ka nuna cewa haddarsu ba ta kai kwarin ta na allo ba ko na tsangaya.
A'a, ba haka ba ne.
To me yake sa?
Ai su kansu sun sani. Yanzu abin da zaka gane kaɗan, misalin da zan baka, zaka ji ai ana cewa ana taron saukar ɗalibai, ɗalibai kaza a makarantar islamiyya ko a makarantar tahfiz ko makamantansu sun sauke, ko?
Hakan.
Har a ce da su wane da wane wane sun haddace, ko kuma su wane su wane sun sauke ba hadda ba, ko? To waɗannan mafi akasari da za a je, ban ce duka ba, ba kuma hasada ba kushe ba, da za a je a ce a zauna tun kurkur a ɗauko tun daga dogon zal, in ji mu. In muka ce muna, in ka ji an ce dogon zal, to muna nufin tun daga alif lam mim zalikal kitabu. Yawwa, to a ce a ɗauko tun daga nan har zuwa minil jinnatu wan nasi, ya zama wannan ɗin a ji shi tangaran, abu ne mai wahalar gaske wannan gaskiya.
To me yasa?
Eh, to ai dama ai abun goguwar ba ɗaya ba ce da kuma gwagwarmayar. Idan kuma kai lissafi zaka ga wasu mafi akasari da yadda suka haddace alƙur'anin, ka tuna wancan mai yi a tsangaya, mafi akasari na gaya maka kaman kafin ya haddar wani yakan ɗaukan sumuni ɗaya. In aka ce sumuni shine a raba izu gida takwas a ɗauka so ɗaya, shine ake kira sumuni a yarenku, shine 1 over 8 a yarenku, ko?
ɗaya bisa
To saboda haka idan aka wato A to yaran ku ban tun ai ba ku da turawa ba ne.
A yarenmu kuma a ma. Ai kai ma dai hakan ne.
Ayo ne. Saboda haka idan aka ɗauka ga baki ɗaya, to kaga idan ya ɗauki 1 bisa 8 ɗin nan ga baki ɗaya, shi ne fa zai sati ina goga shi. Ai sati ana goga wannan iya shi kaɗai ake sati kuma a wanke a sake na gaba. To kaga shi ku wannan mai na aji, kaga formula za a yi gabaki ɗaya, za a ce gabaki ɗaya ran da ma ka fara shiga ƙarshenta a ce kawai a ɗauko daga bakara, ana ɗauka gabaki ɗaya, can sai ka je a ce a da tsakiya, can sai ka ji an ce a datsa can ƙasa gabaki ɗaya, sai ka ji kamar misali can kana da 10, can kana da 5, can kana da haka da haka, sai kuma a cike tsakiyar da dabaru. Ka gane ko? To wannan dalilin da isa kenan gabaki ɗaya, saboda wannan abu ne a zahiri, ba kushe ba, ba hasada ba, magana ta Allah. Mafi akasari an kai kakin gabaki ɗaya zaka ga idan wannan za a irin wannan saukar wanda za a rubuta wanda za a tara ɗalibai da yawa a ce an sauka, to za ka ga gabaki ɗaya wasu takan kai, duk da dai wannan sirrin mutanen mu ne gabaki ɗaya, amma dai tunda bayani ne ikama, takan kai har akan ɗauko fa haya na mai karatun.
Kamar ya?
Yakwa, kamar in makaranta za ta yi sauka, sai aka ce ga mutum kaman 10 za ta yi sauka. To idan kana da kyakkyawar alaƙa da wani alaramma, to sai i baka aran gogaggu kaman guda 10, sai ka hada da wannan 10n naka, shi kenan sai a ce sun sauka.
Su ko dama ba a nan suka yi karatunsu ba, magana ta Allah.
Subhanallah.
Wannan duk su Allah ya san ana haka, mu mun san ana, su masu yin sun san ana. Ba zan ambaci suna ba, na san da ina da ina da ina aka yi haka nan, amma ba wannan ce ta kawo ni in ce da wane da wane ne suka yi ba, ba zai yiwu ba. Amma dai hakan dai abin yake. To saboda haka sannan wannan a takaicen takaita shi yasa zaka ga tilawar wato ainihin magana ta bango gaskiya akwai sanin hukunce-hukunce ƙwarai da aniya. Kuma za ka ji shi wanda i karatu a bango, na wanda ya zama alaramma ne a bango, to ba dama ka taɓe shi a ce ba zai ji larabci ba, ba zai yiwu ba. In dai a bango i, to lazim wannan yana jin larabci. Shi ku wancan wanda i karanta a tsangaya, to shi za ka iya samunsa wani iya tilawan nan ita ce zunzurutunta ya fa kasa ya tsare, amma in ka tambaye ma me ya faɗa, shi bai san me ya faɗa ba.
Subhanallah.
Ka ji matsalar da ake. Kuma in ka ce i rubuto, haka zai rubuto. Su alarammomin sun san hakan, sun san dan wannan abin da ya sa zan faɗa kai na tsaye, ba bila fakarin, ba da fariya ba, ba wai shakka ake ba ko tsoro ko wani abu, sun san waye yake magana. Illa iyakar ta kenan. To wannan in ka kula, to kaga a kashe-kashen manyan gidaje ga su guda biyu, da na tsangaya, alaramma na tsangaya, da alaramma na wato ainihin aji. Sannan shi kuma sai alaramma na tsangaya in ka koma, to can ma su ma sun kasu kaso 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 har yau.
Har yau.
Eh, hawa hawa ne. Ai in an ce alaramma, misali abin da yake faruwa, kamar a ce ne wane ɗan kasuwa ne kawai, sai aka yi shiru. To idan 'yan kasuwa suka taru, ai duk sunansu 'yan kasuwa, amma me yake sayarwa wancan?
Suna da kashe-kashe.
Wancan me Sannan ka ce yanzu kaddara sai aka ce wana ina yake, sai aka ce a ai sana'a ike, kasuwanci yake a kasuwar Sabon Gari misali. Misali. To shikenan, wani in ka je a kasuwar Sabon Gari ina juya kamar miliyan 100 ko sama da haka. Wani in ka je jarinsa bai fi miliyan 10 ba, wani bai fi miliyan 1 ba. Kai har ka taho sai ka tarar da wanda ya riƙe jakan laida a hannu, wanda jarinsa ma wakila bai fi 3,000 ko 5,000 ba. Amma duk in ka tambaye su, 'Yan kasuwa ne a kasuwar Sabon Gari.
'Yan kasuwa. To sai an zo.
To amma shi mai riƙe wannan leda ai ya san wancan.
Akwai na gabansa.
Shi da kansa ya san eh dan kasuwa ne, shi ma dan kasuwa ne, amma ya san lalle akwai babansa. To haka mu kanmu alarammomin, hawa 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 a junanmu, da ka san wanda ya fi ka, kai ka san ya fi ka. Kuma fikon na gaya maka wato nau'i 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 ne.
To bari mu ji ga masu kallo da sauraro. Masu kallo da sauraro, kada a sha'afa, ana cikin shirin Ilimi Gishirin Rayuwa wanda yake zuwa daga tashoshin Muhasa Rediyo da kuma Muhasa Talabijin, inda ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuke sauraro ko kuke kallo, za ku gani muna tare ne da Alaramma ko Shaggwani Alkasim Hadarin Kwami, wanda yake ba mu bayani dangane da abin da ya shafi a ilimin tsangaya, wanda kuma a yau muke taɓa yanayi ko kuma bambancin da ke tsakanin alarammomi waɗanda suke na tsangaya da kuma na tsarin karatun makaranta kenan ta ko kuma karatun bango ko na takarda wanda suke yi da Kur'ani kenan. To alaramma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da za mu ɗora.
Na.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa.
Inda muka je hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri namu na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda a yau kamar yadda muka sanar cewa muna tare da Alaramma Gwani Shek Sabo Hadarin Kwami, wanda ko Alkasim Hadarin Kwami, wanda yake ba mu bayani dangane da bambance-bambancen da ke tsakanin alarammomi na tsangaya da kuma na makarantu na zamani, wanda kuma muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma mun da za mu dora. Alaramma.
Na'am.
Gare ka.
Alhaji Hassan. To, alhamdulillahi, Alhaji Hassan da masu sauraro. Idan muka koma dangane da zancen su alarammomi na wato ainihin tsangaya, ainihi ba na wanda suka yi karatu a bango ba, kasa-kasan da ya faru, akwai waɗanda za a iya kiransu, akwai alaramma da za a kira shi mai makauniya. Shi in aka ce mai makauniya, ana nufin shi in a tilawa ne, in dai ku yi tilawa a karanta, ma'ana ba da gani ba, ba taƙara ba, tilawa.
Tilawa.
Eh, to a karanto daga bango har bango.
Da ka.
Da ka. To wannan ya kasa ya tsare. To me yasa ya zama mai makauniya? To amma in ya ɗau alƙalami ice zai rubuta, to gabaki ɗaya kuma sai a dinga samun matsalar wajen rubutun, i dinga ba da wrong spell.
A dinga tuntuɓe.
Ma'ana A'a, ba tuntuɓe ba, ya zama inda za a ake bukatar sadi isin, ko tunda kaga da sadi da sun sa ne, akwai kuma sa mai ca.
Mai ca.
Ko?
Mai ɗigo.
Inda ake bukatar ta allika ba ko alhanza in ta kama an baki, to sai isa ko alif ko misali kaga da a da a, alhamza da alif a kawai, wancan kuma e e.
Sai sa
To saboda haka, ko kuma inda ake bukatar ha na ha ƙarami da ha saɓe, ko kaga ya sa ha babba da iri-irin wannan, to wannan ya zama mai makauniya kenan.
To wace makauniya?
Tilawar ta ma'ana makauniya ce.
Ba ta gane masa hanya.
Ba ta gano masa wato ainihin haruffan yanda suke, amma ga ta ita ɗin ce. Kuma in yayi kai in ba ka sani ba, ba za ka san akwai kuskure ba. Babu, tunda ba wai aya zai tsallake ko wani harafi ya tsallake, a'a, harafin ya faɗa, amma
ko wani Amma ba wancan ba ne.
Kamar misali da na ce alhamdu, to idan na ce alhamdu, kaga zance ya lalace.
Tunda ma'ana za ta canja.
Ma'ana ta canza.
Komai zai canja.
Kamar ka ce an amta, sai ka ce an amtu, kaga ta da wasali sama ta, to da kamai da shi wannan tar da kamai da ta rufu a kace tu, zance ya zama wani iri.
Subhanallah.
Kaga zance ya rikice.
Ma'ana ta jirki.
Ma'ana ta jirkice. To iri irin wannan shi mai makauniya haka yake tsintar kansa. Idan zai tilawarsa baya tunani, ba shakkar, ba wani gudun cewar ko za abin nan, domin na gaya maka kullum mu idan an zo an haɗu ana wane makaranci ne ko wane gwani ne ko wane, to inda muke gan bambancewa, a zauna a kwana a buga daga bango har bango.
Ai kwamin.
A yi kwamin kuma ba tare da mutum yana cewa shi bai sallar isha ba, bai sallar isha, bai shafa'i ba, bai wuturi ba, ko ice ya sha maganin majina, ko wani ko yana da wani lazumi na dare, ya cika yawan ɗaukar buta. A'a, ba mu yadda da wannan ba, a'a.
Yana nan.
Yana nan inda da duk kamun da izo kawai nasa nasa ikama, ba zancen a'a wai idan A babu uzuri.
Ba uzuri.
In ka ga ana yawan uzuri ko ai akwai wani lazumi nake na dare gaba ɗaya, bari in ji, a'a, ina to.
Akwai shakku.
A'a, ƙwarai kuwa, A ƙwarai kuwa. To wannan kaga
Arama.
To saboda haka sannan izamto kaga a tsangaya, alaramman tsangaya a wasali kansa, kaga akwai abin da ake kira tumaki, akwai kura a kan wasali, akwai abin da ake kira kiskiri.
Duk dai.
Akwai a rubutun akwai abin da ake kira gayya. Wannan su masu filin duk sun ji abin da na ce, amma dan dai tun da su ji ne dai, amma wannan kusan su ma sauraro ma zai wahala su gano me ake nufi. Misali.
To ai ni ma ina buƙatar ƙarin bayani.
Yawwa, to ai shi da misali, kaga misali da kace kaman wa minan nasi man ya'budullah
ala harf.
Ala harf. To man ya'budullah din, kaga ya allikafa ba dal alif lallam haƙuri. To kaga kenan wannan ya zama babu gayya kenan. Amma da ya sa Da ya sa ya allikafa ba dal sai iwau a gaba, ya abudullah, sai isa alif guda biye lallam haƙuri, to da gayya kenan.
To me gayyar? Jami'i ne.
A'a, ba
Ko ba wannan kuke kalla?
A sha yo, ai kai Alhaji Hassan halin ka kenan, sai ana wani abu da sai ka saro wani ne.
To na ja da baya. Dan mu koma kuma fagen nahawu.
Yawwa, to saboda haka to ka gani wannan shi ne wato ainihin gabaki ɗaya. Sannan in ka ji an ce tumaki a wasali, to akwai za ka ga a Alƙur'ani, musamman irin rubutu namu na wato ainihin Warshu ko kuma wanda muka fi yi a tsangaya, za ka ga an yi wa wasalin rufu'a in ta zo guda biyu, za ka ga wata rufu'ar a cikin wata take, wata kuma rufu'ar a ɗora ta akan wata. Za ka dinga ganin irin wannan. To in an ɗora wata akan wata sai ka kira ta kura kenan. In an shigar da wata cikin wata sai ka kira ta tumaki. Saboda haka gabaki ɗaya wanda amma duk kaga wata ta hau kan wata, to ka duba harafin gaba. Wato ainihin gabaki ɗaya harafi ne na bayyanawa, hurufin zihar, hurufin azhar, ka gane ko? Izhar. Saboda haka harafi na wato ainihin gabaki babu shigarwa.
Ba idgami.
Eh, ya zama idan misali kamar rufu'a ta zo, sai ya zama gabanta ha mai ruwa ne, ko gambaki, ko ha babba, ko alif. To waɗannan duka idan ka same su, in dai rufu'a tana gata daga su sai wannan bakin, to dole wata akan wata za ka ɗora. Amma in ban da irin waɗannan, to su kuma gabaki ɗaya sauran baƙaƙe kamar su sade ne, ba masani ne, sun ce wane ne, to duk in sun zo, in dai a gaban wannan take kuma sai aka yi faɗuwa a bayanta, to ɗaya cikin ɗaya za ka ɗora su. To su duka a alaramma mai tsangaya shi da wannan ike gane hukuncinsa. Shi ku wancan mai na aji, saboda tunda ya san ahkamu tajwid, to wannan tunda shi kuma kusan tunda ka san misali akwai kuma abin da ake kira shirgiya. Shirgiya. To shirgiya ita ce wato zaka ga idan aka samu mi'ara mimu, idan alif ya zo a gabanta, to sai a yi wa mi'arar rufu'a guda biyu, sai a yi madda a kanta ita kaɗai, ta ɗauri wasali uku ita kaɗai. Ita kaɗai mi'ara, amma ta ɗau wasu kala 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 guda uku. Ga rufu'a a sama, ga rufu'a a ƙasa, ga madda a tsakiyarsu. To in ka duba gaba, duk inda ka ga wannan daga bango ba har bango Alƙur'ani, to da ka ga wannan kada ma ka tambaya, gaba in ka duba alif za ka gani, gaba in ka duba alhamza za ka gani. In banda wannan babu abin da zai haddasa haka.
Subhanallah.
Wato kuma dai akwai formula.
Ya ƙwarai kuwa, sosai. To kaga, amma shi wancan mai yi na aji, shi ba da wannan yake aiki ba. Shi ina la'akari da hukuncin ne. Duk da cewar sun da su masu Hafsu, duk inda ka samu wannan, to su ɗaurewa suke. Sai maimakon su yi wannan shirgiyar da makamantan, sai su ɗaure kawai. To wannan shi ne.
To masha Allah. To bari mu dawo kan dai bambance-bambancen da suke tsakanin wannan na tsangaya da kuma na aji.
Yawwa.
Nakan ga cewa yawanci na tsangaya ku kuna mai da hankali ne akan nau'in ƙira'a ta Warshu, su kuma sukan ɗauki ƙira'ar Hafsu da sauran ƙira'o'i. Ya abin yake?
Yawwa, to ai shi ne, to shi mai wannan na Warshu ɗin, wannan na tsangayan, ai ya fi wahala akan wancan na Na Hafsu.
Hafsu.
Na Hafsu ya fi sauƙi akan na Warshu.
Me yasa ya fi sauƙi?
Yawwa, ai ga gashi ko na gaya maka. Shi yanda in ka zo kaman inda ka sami irin wannan, kamar yadda na gaya maka wannan shirgiya din, to a ga mai Hafsu ba ruwansa da wannan zancen shirgiya din. Ina zuwa kawai kaman humu, to sai ce hum kawai, kaga ya huce. Eh?
Ba shirgiya.
Yawwa. Lakumu sai ce lakum kawai, kaga ya huce. Sannan dama mafi akasarin abin da aka fi samu, kaman na mun yi magana a wancan karan, kaman muka ce sabbihi isma rabbikal a'la, in ji aji, a karatun aji. Sai mu ko muka ce sabbihi isma rabbikal a'la ko?
Na'am.
Mu a tsangaya sai aka ce wadduhe. Sai kuma a aji sai aka ce wadduha.
Akwai maganar yamala ɗin nan.
Akwai yamala da fataha ko?
Hakan.
To saboda haka, to kaga wannan mafi bambancin.
Ko da yake wani bai san yamala ba, kai bayanin ta ita ma.
To yamala, idan mun ɗauko inda za a fara gane, za a gane yamala da gaggawa, ka ɗauko a karatunku na zamani na boko, a wasalin Hausa, ai akwai A, akwai E, akwai U, akwai O, akwai A. To wannan A ɗin ita muke kira yamala. Shi ne kawai ka buga baki ɗaya.
Wato inda shi Hafsu ya yi amfani da A.
Yawwa, sai shi kuma yi
Sai amfani da A. Wasalin A.
Kawai haka.
Na abace da.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Na Hausa.
Shine bambancin mu, shine to shine sai mu ce wancan yayi yamala. Wannan kuma ya
Kamar yadda ka in wannan ya ce wadduha.
Wannan sai ce wadduhi.
Wadduhi.
Wadduhi. Wannan ce wallaili idza saja, wannan kuma ce wallaili idza saje. Duk da kuma nan kuma har yau inda aka fi samun matsala har yau a tsangaya, za ka ga kuma shi kuma wani ko dai ya kai level ɗin makaranci ne, ko kuma ina dab da level ɗin makaranci amma ya yi nisa a karatun, ko kuma makamanci wanda bai kai level ɗin makaranci ba, bai kusa level ɗin makaranci ba, amma ya daɗe a ciki dai ina ta yi har illa Yawwa.
Mujtahidi.
To wani kaga sai ka je wannan kaman, ko kuma a ɗauko wanda shi kuma a'a, yayi ya daina ne, yayi amma da yayi amma ya daina, yan walade wani muke cewa waladaina ko waladaina. To mafi akasarin wannan kuma za ka ji shi ga baki ɗaya, mafi akasari akan same shi kaman a domin abin kamar yadda na faɗa ma, duka in ka tattara al'ummanmu, na ce al'ummanmu magana Hausa Fulani, to duk sun haɗo kama baki ɗaya arewacin Najeriya. To da za ka kasa 100, to 85 babu ɗaiɗai wanda bai karatun allo ba. Ɗaiɗai ne a kaso 85. Ko mun kankanta, ko da dai bai yi nisa ba, zai zama ya ɗan taɓa in dai musulmi ne. Eh?
Ya san wannan.
Yawwa. To amma sai ka ji gaba kiɗe, za ka ji in an zo ana sallah, sai ka ji na cewa in waruhe Wallaili idza saje, kaga to kaga zance ya lalace.
An ɓata.
An ɓata. Ko kaman allam na sharha, kaga in ka ce allam na sharha ka yi barna. Ko allam tara kaifa fa'ala rabbuka, duk barna kai. Ko
Subhanallah.
Kwarai ko duk barna ce, duk barna.
To bari mu da a masu kallo da sauraro, kuna jin da ya tattauna mu da Sheikh Gwani Alkasim Hassan Kwani a cikin wannan shiri na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatarwa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da za mu dora. To madalla masu sauraro da kallon mu kuma a daidai wannan lokaci a tashoshin Muhasa Rediyo da kuma Muhasa TV, muna dai cikin shirin namu na Ilimi Gishirin Rayuwa da ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatar da shi daga nan Muhasa, inda kuma muke tare da Alaramma Sheikh Gwani Alkasim Hadarin Kwami, wanda yake ba mu bayani dangane da abin da ya shafi ilimin tsangaya da kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce an sani, wanda a yau kamar yadda kuka gani kuma kuka saurara cewa mun duba bambance-bambance ko kuma muna kan duba bambance-bambancen da suke tsakanin karatun Alkur'ani ko kuma alarammomi na tsangaya da kuma waɗanda suka haddace Alkur'ani ta ɓangaren karatun bango kenan ko kuma na Ƙur'ani na takarda, karatun aji.
Aji.
Na'am. To alaramma, mun dawo.
To alhamdulillah, Alhaji Hassan Abdullahi Mai Bulawa da sauran masu sauraro, Allah yi mana muwafaka duniya da lahira. A takaicen takaitawa, sannan kamar yadda na faɗa, na ce idan aka ce allam na sharha, barna aka yi. Allam tara kai fa'ala rabbuka, duk barna aka yi. Za ka ji ana cewa tabayyada ko
Ba ta ɗin.
Tabayyada.
Tabayyada.
Abila, ko ma agane anu malu, gashi nan dai. To a nan me ya kamata a yi da can da kace wa ruhe? To in kace wa ruhe, to ka ebe ma'arufar, ma'ana ka ɗauke alif lanjayan. Dole wannan ƙarfin na radi bai samu ba, tunda shi yana cikin layin. Akwai layin da ake cewa huruful kamariya da huruful shamsiya. To huruful kamariya da huruful shamsiya, mafi akasari a tsangaya ba a cika rarrabe ta ba, wani fi rarrabe ta aji. Sai dai yanzu da ike kusan da ike bila fakarin ba da fariya ba, a yanzu tsangaya fa su ma sun motsa fa, sun lissafin su ya wuce yadda ake zato. Yawwa, ko ba haka ba?
Sun farka.
A ƙwarai ko dai aniya sosai. To huru to dan haka in ka ce wa ruhe, to ka ɗebe ma'arfa, sai dai ka ce wadduhe, saboda haka ka ba da ƙarfin wannan abun nan ɗin. Can kuma alam nashrah da alam nashrah, sai ka ce allam, to ka yi wani idigami ba inda ba sa na alam tara kaifa, kai ka ce allam tara, a ba a so, sai dai alam tara kaifa. Fa'ala rabbuka, ba fa'ala ba. In ka ce fa'ala kayanka, sai dai fa'ala. To saboda haka ga baki ɗaya.
Wato an yi kanme ko can me aka
Iya, yawwa, an yi. Idan ka ce fa'ala, ka mai da shi wato ainihin kamme kenan. Alhalin kuma can me ake buƙata. Ka gani? Ai shi yasa na ce Alhaji Hassan, kai ma gardin kai ma
Na san ɗaliban wannan shiri na Ilimin Gishirin Rayuwa sun san wannan yara.
Da ya ƙwarai ko, to ai shi da na ce kai ma, ai kai ba duk da ya gidan.
Sai dai ku kuka sa lemun.
To alhamdulillah. Sannan idan aka dawo a ita su alarammomin tsangaya, matakai matakai matakai, kamar yadda na faɗa, akwai shi alaramman da iyaka abin da ya fi ƙwarewa a kai, ya fi ƙwarewa a zunzurutun tilawa. Akwai wanda shi kuma ya fi ƙwarewa a ɗaura baƙi, wato ko da tilawar tasa ba ta yi ƙarfi ba, to amma in ka rubuto kuma, in dai a rubuce ne ice bai yadda ba, to in za ku shekara 1000 haka yake.
Subhanallah.
Eh, shi kuma ya kasa ya tsare ana.
Akwai wanda shi kuma da rubutun da tilawar ya kasa ya tsare. Kaga hawa uku kenan.
Hawa uku.
Akwai wanda shi kuma abin da ya kware, wato handwriting da kuke cewa, wato a rubuta i, ka san a rubuta daidai daban, a rubuta i kyau daban.
Ya gwanin iya rubutu.
Yawwa! To shi kuma wani shi a nan i kasa ya tsare, in ya rubutun kaga kaman zai magana. Saboda tsari da kyau.
Kamar na Bugun kwamfuta.
A Bugu, yo, bugu ma kwamfuta ai bai ta isa, to kwamfuta ma ai sai an bata za ta yi. Bata isa ta ce ga yadda za ta yi ba, sai an ce da ita ga ta tukun. Duk wannan na kwamfuta da kake gani ai ba ai san musu akai. Za ta iya kirkirowa ne?
A ba zai.
To sai an kirkiro, an dora mata, an bata ajiya, sannan aka ce kawo ta kawo. Duk ba dabara ba ce? To saboda haka akwai kuma wanda shi kuma duka ɗin ya kasa ya tsare.
Subhanallah.
Wajen tilawar
akwai ta.
Wajen rubutu, wajen a rubuta daidai, wajen in yi rubutun ka ga ya tsaru. To wannan akwai wanda shi kuma duk nan ba shi da matsala. To kaga wannan su kasonsu daban. To akwai kuma alaramman da shi kuma kamar yadda na gaya maka, akwai alaramman da shi iya alarammancinsa in ka wuce Maiduguri da ka tsallaka ka shiga ƙasar Sudan, to ba alaramma ba ne. Amma in daga can abin da iyo baya ka dawo, to alaramma ne.
A kamar ya kenan?
Yawwa.
Wannan ai dole mu so mu ji bayani.
Yawwa.
Haddace za ta gudu?
A'a, ba haddace za ta gudu ba.
To.
Misali, sai aka ce ga alaramma kusunkun ya haddace Alƙur'ani ko ma ya rubuta Alƙur'ani, amma ice baya jin Larabci. Kaga duk bayanin da zai sai dai iya daga iya Maiduguri, abin da i dawo i gangaro Yobe, i taho ƙasar Katagun, i hwaɗo Jigawa, i zo Kano. Daga nan dai ita abin da zai yi. Amma da an ƙetare Sudan ko kuma an tsallaka ruwan Maliya, to in ana zancen alarammomi ba zai sa baki ba. Domin Ayo, tilawa, to ai to ka wannan abin da nake gaya maka, kana ji, a aikace ne ya faru fa, ba wai tarihi ba ne, ba wai kuma hikaya ba ce.
To ba da tilawa ba?
Ni akan ido na akai, domin an kai mu Saudiya gaba kiɗe, wanda yanzu nan a yanzu in ka ce in ɗauko maka certificate ɗin da aka bani yanzu, yana nan cikin jakata a nan yanzu inda nake zauna. Wanda muka je muka baki ɗaya su wanda Na certificate ɗin.
Na me certificate? Shaidar.
Shaidar bila fakarin, ba da fariya ba, wa amma bi ni'imata rabbika fa hadith. Akan abu uku aka ban: akan Alƙur'ani zunzurutunsa, akan kuma shari'a, akan kuma tafsiri na Alƙur'ani. Akwai wanda zaka ga alaramma ne kusunkun, zai rubuta maka Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi. In dai a tilawa ne ba zai maka yi ba, amma in kai masa Larabci bai sani ba.
Subhanallah.
Akwai su da yawa. Wannan ita ce matsalar da kusan a yanzu kusan muka sa a gaba, ake fatan cewa insha Allah da izinin Ubangiji mun fara samo maganinta da izinin Ubangiji, domin a yanzu alarammomi sun tashi tsaye, kuma ana nan ana ta fafatawa. Saboda in muka auna, da za a auna a ma'aunin wato tunani da hankali da kuma shari'ance, sai ka ga babu wani alaramma ko kuma makarancin Alkur'ani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda za a ce makarancin Alkur'ani amma baya jin Larabci, babu shi, babu.
To ba za a ce dan su Larabawan ba ne a wannan lokaci?
To ai kuma akwai waɗanda ai ba Larabawan ba ne kuma mahaddatan Alƙur'ani kuma sun zauna da, yanzu misali ɗauki wadda gabaki ɗaya suke da garanti ma 'yan aljanna ne tun daga nan duniya, kamar su Bilal.
Ko sun zauna da su.
Kagan ana zancen kamar misali dai Baƙar fata, a wato baƙin launin jiki a sahabbai akan sako Bilal, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Mutumin arziki, babban mutum wanda ya samu yardar Allah, Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin.
To saboda haka idan ka auna, to iri-irinsu da ma wanda ba shi ɗin ba, ai akwai wanda suka zamanto masu karatun Alƙur'ani ne, amma dukansu gaba ɗaya babu wanda za a ce baya jin Larabci. To wannan a tsangaya tamu yana daga cikin kusan abin da ya zamanto gabaki ɗaya aka samu wato ainihin sakaci kenan. Amma yanzu an fa taso kai tsaye ana fa abin nan, don a yanzu akwai waɗanda na sani tafiya ta yi nisa.
Subhanallah.
Kuma in baka manta ba, ai kusan wannan a baya ya faru. Dan da can a can baya a tsangayance, ko da Ƙur'ani aka ganka kana karatu da shi irin wadda aka yi bugun inji, to kai kaman ka zo da wani sabon abu ne. Haka suke kallon abun. Saboda haka sai dai a ganka da Ƙur'ani rubutun hannu.
Rubutun hannu.
Yawwa, in aka ganka da wani bugun inji da makamantansu, to sai a ce wane ya fara zama ko ɗan zamani ko Bayahudi.
Subhanallah.
A wannan To haka a tasa fahimtar, ai fahimtar hawa hawa ce, su alarammomin hawa hawa ne fahimtar.
A Ƙur'anin?
Akwai mai sauƙarƙar fahimta, akwai mai zuzzurfa, akwai mai sama sama, kowa da irin nasa ra'ayin. Akwai wanda shi ga baki ɗaya kwata kwata, yanzu misali kaman akwai wanda shi za ka ga gabaki ɗaya kamar littattafai na kansu na addini, ƙawa'idi, Akharari, Ashimawi, Iziya, Risala da abin da ya kai kamar hadisai misali. Wani in ya ga kana yi ma gani ga zai yi kamar ma ka shigo masa da wani abu. Shi iganka kawai kana Ƙur'ani zallansa.
Subhanallah.
Kaga iya fahimtarsa kenan.
To wannan kenan za a iya cewa shi ma yana cikin irin nakasin da ka nuna cewa alarammomi na ɓangaren tsangaya suna da wannan raunin.
Yawwa, wannan suna da wannan rauni, magana ta Allah. To wannan ya zama to, amma ba fa duka ne suke da wannan raunin ba. Kuma wannan ne maka maganan da ne, domin a yanzu an yunƙura. Ina magana ta Allah, yanzu gaba ɗaya zuwa ka ga wato alaramma a tsangaya, saboda kaman yadda ka sani mu Allah ya mana taimako, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Duk wata ni'ima da Allah yi maka ka faɗa ba laifi ba ne. To akwai wato Allah ya yi mana arzikin ƙarfin hadda, kaga cewar komai mun haddace shi. To su yanzu mafi akasari littattafan waɗannan da kake gani, to za ka tadda alarammomi, musamman ba fariya ba, idan mutum kaman a wajenmu ya yi kwas ko ya yi training ko horona ne da makamantansu. To kamar misali farallan alwala, sunnonin alwala, mustahaban alwala, abin da yake warware alwala, to kawai da ka ce ni wa yare da dafaja, ka gama farallan alwala.
Eh?
Ni wa yare da dafaja, ka ga ba a kai sakan ɗaya ba.
Wani sakandami kenan aka
Ni niyyatu, wa gusulul wajhi, ya yadaini ilal mirfiqaini, ra masahu ra'asi, ri rijlaini ilal ka'baini, da dalku, fa fauru, ja kaunin jasad dahirin zadal abhar, mun gama da farallan alwala.
Subhanallah.
To saboda haka
Arama. A ni ma zan zo wannan makarantar.
To saboda haka ga to yanzu haka she a zamanto gaba ɗaya a cikin takaitaccen lokaci gaba ɗaya sai mu ɗauka maka har mu kutasar sai mu yi masa haka, ba wani abun nan ba ne mu a wajen mu.
Subhanallah.
Yawwa, to saboda haka gabaki ɗaya yanzu kan an yunkura, amma akwai wanda su har abada i zamanto gabaki ɗaya su in dai ba iya wannan tilawar ba, ba iya tilawa za a yi ba. To in dai ka fita daga wannan, to su gani suke ka zo musu da bakon abu. Ballantana ka je a ji an ce ga alaramma yana turanci, wai yo ai su a wajen su wai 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 wani ai ina Ya lalace.
ya lalace.
Abinda suka manta cewar shi misali kullum nakan magana, baƙin ba shi ne abin la'akari ba, niyyar ita ake la'akari da ita. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce da mu, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Na'am.
Kowanne abin da kai niyyar tukun, Sun manta akwai waɗanda suka haddace Ƙur'ani wanda daga Bakara har Nasi kuma ba musulmi ba ne, suna nan kuma a duniya. To kaga su waɗannan su kuma dan sun haddace Ƙur'ani, kaga wannan haddacewa Ƙur'ani ba za ta yi musu amfani ba.
Tunda ba imani.
Tunda ba imani. Kuma ba za kuma ka ce da su su ba makaranta ba ne. Dole ka ce da su makaranta ne tunda sun haddace. To kaga kenan. Sannan idan kuma ka ce a'a, yanzu misali sai ka ce na shaida babu sarki sai Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai ka gan shi kawai a rubuta ka ko? To misali sai kuma wannan sai ya gan shi ya ga "I witness that there is no God but Allah alone, who has no partner, and I certify that Muhammad is his servant and his messenger." To saboda haka idan ka ga, to yanzu misali kaga in baka ga, in mutum bai san menene ba, in ya ga wannan a rubuce da boko sai izata kamar zai iya kunshe kosai ma da ita, ko zai iya katsa ba haya ma da ita. Wai saboda me? Saboda tunda da boko aka rubuta.
Bakin boko ne.
Bai san kalmar shahada ya abun nan ba. Wannan ita ta sa gabaki ɗaya kusan nake ta rubuce-rubuce, nake kuma ta aikawa a gwamnatance da kuma inda duk nake gudu nake neman tallafin a kawo min gudunmawa akan ni in ana ra'ayi ne gaba ɗaya jarida kowace iri ce, ko ta Arabiya ko ta ajami ko ta boko, to a daina walakanta ta a bola, a daina sa ta ana kunshe kosai ko ana kunshe nama ko ana katsa ba haya da ita. To ni dai a nawa ra'ayin ina neman ya zama a taimaka a daina wannan a ɓangaren nasiha. Dama inna dinan nasiha wannan neman qala lillahi wa likitabi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina. To saboda haka wannan na rubuta na bai hatta wannan gwamnati ma ta wannan musamman ta nan Kano, na rubuta na bai wa kwamishinan addinai, a'a ya bai wa gwamnan, bai ba shi ba, Allahu alam. To saboda haka kuma tun ba tun yanzu ba nake ta faman wannan gwagwarmayar gabaki ɗaya. Saboda dalili, idan kullum nakan faɗa, in an rubuta Allahu ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da baƙin alif an baki, in an kuma rubuta Allahu da A double L A H U, shi ma Allahu ne. Yanda wancan in aka yi ka walakanta wancan za ka shiga haɗari, haka shi ma in ka walakanta wannan za ka shiga haɗari. To kaga ya kamata, amma an kasa a yi wato ainihin gaba, an kasa wato ainihin gaba ki ɗaya a fahimci wannan. Kuma sannan su na
To lokaci kusan za mu iya cewa ya cin mana.
To alhamdulillahi, to za mu takaita sai a karo na gaba kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya ƙara mana zama lafiya a ƙasar nan tamu da jihar mu Kano da Najeriya da ƙasashen musulunci. Dukkan inda musulmi suke cikin rashin daɗi, Allah kai maganin al'amarin. Ubangiji ka taimaka mana. Wannan gida wato ainihin na Muhasa, wato da rediyon da talabijin din, Ubangiji Allah ka ɗaukaka shi. Ubangiji Allah ka yi mana gata sirran wajen Allah ka zama gatan mu a cikin lamarin mu da ƙarshen ai Allah tabaraka wa ta'ala. Iyayen mu Allah ka ji kansu, dukkan wanda suka rasu Allah ka gafarta musu, al'ummar manzon Allah. Ubangiji ka ba mu iko cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Yau. To masu kallo da sauraro, ƙarshen tattaunawa mu kenan a daidai wannan lokaci da Sheikh Gwani Alkasim Hadarin Kwami, inda ya ba mu bayani dangane da abin da ya shafi ilimin tsangaya da kuma bambancinsa da wato alarammomin da suke karatu a ɓangaren tsangaya da waɗanda suka yi karatu a aji ko kuma a littafi. Da fatan an ji daɗin shirin, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa da Muhasa Rediyo da kuma Muhasa Talabijin.